من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري
Dan matso.
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب والجيبة وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da ke tare da mu a wannan lokaci, a wannan majalisi mai albarka, Majalisin da muke karantar da kawunanmu alkhairin duniya da na lahira, ma'ana Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina gabatar da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar Asabat, nawa ga watan Rabi'ul Awwal?
6.
6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai wa daida da Watan da ake biyan albashi, 30 ga watan 8, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025.
30 daidai.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, akwai wasu cututtuka da na gani a wani littafi na Shehun Musulunci Shehu Usmanu bin Fodiyo, wanda nake so luratar da mu su kuma mai ƙoƙari mu nisanci wa'innan cututtukan domin suna da muni. Ciwo na ɗaya, ujubu. Ujubu. Abinda ake kira ujubu, jiji da kai. Ka ɗauki kanka kamar wani, ka ɗauka ma kamar kai Allah ne. Domin idan Allah ya ƙaddara wani abu na nasara ya faru ta dalilin maganarka ko aikinka, sai ka ɗauka kamar kai kai abun. I'tizazin nafs, mutum ya riƙa jiji da kansa. Wannan ɗabi'ar cuta ce, kuma idan Allah ya jarrabi mutum ya kamu da ita, to ba kasafai yake warkewa ba sai ga wanda Allah ya nufin alkhairi tare da shi. Cuta ta biyu, alkiburu. Menene alkiburu? Girman kai. Amma na ga wani hadisi da ya fassara ma'anar alkiburu, ya ce batsarul haq ko da kuma me? Wa gamɗin nas, ƙin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. Ya ake a gane mutum mai girman kai ne? Ya ƙi karɓar gaskiya kuma ya riƙa wulaƙanta mutane. Batsarul haq wa gamɗun nas, in karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane shi ake kira girman kai. Shi ma girman kai cuta ce mai muni. Idan Allah ya ƙaddara mutum ya zama ya kamu da wannan cutar, to raba shi da wannan cutar sai abin da Allah ya so. Na uku, algadabu, fushi. Fushi yana daga cikin cutar da yake damun wasu mutane. Idan Allah ya ƙaddara mutum ya kamu da cutar fushi, tsakanin shi ma da abokan shi wanda aka taso tare, ko magana ake yi aka ɗan jefa mai irin wasan nan na zamanin yarintaka, sai ta numfashi yana huci. Ba shi ya sa wani mutum da ya zo gaban Annabi ba, Sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi, "Ya Rasulallahi, a yi min wasiya." Manzon Allah ya ce mai, "La tagadab." Faraddada miraran, ya sake maimaitawa, manzon Allah ya ce mai, "La tagadab, kadda yake fushi." Wannan yana cikin abin da na gani shehun musulunci Shehu Usman bin Fodi ya rubuta a littafin shi. Cuta ta gaba, hassada. Hassada ita ma mummunar cuta ce. Idan Allah ya ƙaddara mutum ya zama an jarrabe shi da hassada, to shi ma wata musiba ce mai mummunan bala'i. Baya so kowa ya samu wani abu in ba shi ba, ko kuma in ya ga wani da ni'ima ma so yake ta gushe, shi ya rasa, wancan ya rasa. To ita ma wannan cutar tana da muni ƙwarai-ƙwarai da gaske. Akwai albukhulu, rowa. Ita ma rowa cuta ce. Idan mutum ya kamu da ita, Alaramma, to tana da muni.
Gaskiya ne.
Na taɓa ganin wani hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "As-sakhiyu qaribun minallahi, qaribun minan nasi, qaribun minal janna, ba'idun minan nar." Ma'ana, mai kyauta kusa yake da Allah, kusa yake da mutane, kusa yake da aljanna, nesa yake da wuta. Wal bakhilu, shi kuma marowaci, ba'idun minallahi, ba'idun minan nasi, ba'idun minal janna, qaribun minan nar. Marowaci nesa yake da Allah, nesa yake da mutane, nesa yake da aljanna, kusa yake da wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin nan, wal jahilu as-sakhiyu, in ban kuskuren ma'anar hadisin ba, jahili mai kyauta ahabbu ilallahi min alimin bakhilun. Jahili mai kyauta, in ban kuskuren ma'anar hadisin ba a ƙarshe, jahili mai kyauta ya fi marowacin malami daraja a gurin Allah. To wace irin kyautar? Kyauta ta gaske. A wace irin kyauta ce ta ƙarya? Kyautar riya. Mun gane wannan?
Na'am.
To cuta ta gaba, riya'u shirkul asgar. Riya, duk abin da mutum zai yi, shi so yake a san yayi. Alaramma, duk da ina karanta littafin Shehu Usman Dan Fodiyo ne, ko za ka karanto mana la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha?
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب
Sai me ya faru?
فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Ashe kafirai ne.
Na'am.
La ilaha illallah. Ya ayyuhal ladzina amanu, Ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kar ku riƙa ɓata sadakokin da kuka yi bil manni, da gori, wal adha, da cutarwa. Ba ni ne mai kaza ba, ba ni ne kaza ba, ba kallazi yunfiqu malahu ri'a annas. Ku zama kamar wanda yake ciyar da dukiyar shi dan ganin idon mutane. In zai yi kyauta, sai ya nuna ma mutane zai ba wani abu kaza. Kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, kamar kyautar wasu manyan ƙasan nan. Talaka ya zo ya faɗi gaban alhaji ko gaban yallaɓai ko gaban Alan Guburo ko gaban Alasaini ko gaban Modibbo. Ranka ya daɗe, Allah ya taya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan kuna garin nan ba da mun mutu. Ya zami kuna matsiyata, mu kuma Allah ya yi masu kuɗi, ai dole mu taimake ku. Kai dan iroro, ya ce Allah ya taimake ka, shiga wajen hajiya ta ba da rabin buhun shinkafa, kuma ka an so mai 2000 da zai ce fa ne. Yawwa, to ka ji ko, in ba wannan gidan ba ina za ka zo ka samu wannan? In ba nan ba ina za a samu wannan? To la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, kar ku riƙa ɓata sadakar da kuke yi ko sadakokin da kuke yi bil manni wal adha. Ku koma kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kamar wanda yake ciyar da dukiyar shi dan mutane su gani su ce wane mai kyauta ne.
ولا يؤمن بالله.
To sai Allah ya ce shi fa mai wannan ɗabi'ar, wala yuminu billahi wal yawmil akhir, bai fa yi imani da ranar tashin alkiyama ba, kuma bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Sai Allah ya ce to bari a gaya maka, akwai wani abu da malaman balaga ke kira tashbihi tamsili. Sai Allah ya ce fa masaluhu
كمثل صفوان.
Kamasali safwanin. To yanda misalin shi yake kamar ƙaton falalan dutse ne.
عليه تراب.
Alaihi turab, wannan falalan dutse ga turɓaya nan akan shi tatacciya, wadda duk tsakuwoyin da ke cikin turɓayar da hakukuwan duk an cire, ba tsakuwa a ciki, ba hakukuwa a ciki, sai asalin ita tsurar ƙasar akan falalan dutse.
فأصابه
Fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwa ya samu wannan falalan dutse. Fatarakahu salda, sai ya bar wannan falalan dutse fako, mamakon ruwan nan ya tafiyar da wannan ƙasar. Misalin nan da ake bamu tashbihi tamsili ne. To haka misalin mutumin da yake yin kyauta don a gani a yabe shi, ba yi da komai a gurin Allah idan alkiyama ta tsaye. Yanda mamakon ruwan nan zai sauka ya wanke falalan dutsen nan, turɓayan nan ta tafi ba komai, to haka mai kyautar riya zai tashi gaban Allah ranar tashin alkiyama ba komai. Sai Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in Mimma kasabu, ba su da ikon komai akan abin da suka bayar.
مما كسبوا. والله لا يهدي القوم الكافرين.
Sai Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal kafirin, Allah baya shiryar da mutane waɗanda yake kafirai. Kaga ƙarshen aya ya nuna mana ashe kafirai ne. Kafirai ne. Dan me? Dan wannan ɗabi'ar da suke yi. To kaga riya mugun ciwo ce. A ba ga hadisi nan ba da aka nuna mana farkon wasu mutane guda uku da Allah zai kai su wuta idan alkiyama ta tsayu? Za a tsaye da su gaban Allah ranar tashin alkiyama.
Fitaccen attajiri wanda aka ga yana taimakawa da dukiyar shi fi sabilillahi a ganin idan mu, jarumi ƙaƙƙarfa mai taimakon addini da ƙarfin shi, mu a ganin idan mu. Malami makarancin Alƙur'ani gangaren kuma ya san fassarar shi, mu a ganin idan mu. Sai Allah ya tada su gaban shi ranar tashin alkiyama, wane ya amsa ma Allah, ashe ban maka ni'imar dukiya ba, na baka wadatacciyar dukiyar da baka da buƙata ka je ƙofar gidan wani ka tsaya kana neman ya baka tallafi ko gudunmawa ko wani abu mai kama da wannan? Ya ce bala ya rabbi, ka yi min wannan ni'imar ya Allah. To me kai da dukiyar da na baka? Ya Allah, ai ina gine-ginen makarantu da masallatai, ina taimaka ma 'yan uwa da makwabta da sauran marayu da sauran mabukata da waye da waye. Sai Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake yi. Sai mala'iku su ce kazzabta, ƙarya kake yi, ai kayi wannan ne kaɗai kurin dan mutane su ce wane mai kyauta ne. To sun ko faɗi haka ɗin, saboda haka ba ka da ladan komai a wajena a yau. Je ka gurin wanda kake yi don saboda su ji su gani, je ka wajensu su baka sakamako a yau, amma ni baka da sakamakon komai a wajena. Sai a zo wajen jarumi ƙaƙƙarfa, Allah ya ce ashe ban baka ƙarfi ba da jarumtaka da iya sara da suka? Ya ce bala ya rabbi. To me kai da ni'imar ƙarfin da ne maka? Ya ce ya Allah, ai na tashi na yi yaƙi hatta kutiltu, na soka an soke ni, an kai sa na kai sara an kai mun sara, ta wannan dalili ne ma aka kashe ni a fagen yaƙi. Sai Allah ya ce mai kazzabta, ƙarya kake yi. Mala'iku ma su ce kazzabta, ƙarya kake yi, kayi yaƙin ba baka yi ba ne, amma kayi ne don mutane su ce na jarumi ne. Don haka ba ka da ladan komai a guri na, tafi gurin wa'inda kake so su baka ladan su baka. Sai a zo kan malami masanin Alkur'ani gangaren, Allah ya ce wane, ashe ban baka ilimin fahimtar Alkur'ani ba, da iya karanta shi, da fassara shi, da iya yi ma mutane wa'azi da shi? Ya ce bala ya rabbi. To me kai da wannan ni'imar da ne maka? Ya ce ya Allah, ai na tashi na karantar da Alƙur'ani, na yi wa'azi da Alƙur'ani, na karantar da mutane ayoyi da hadisai da kaza da kaza. Sai Allah ya ce mai kazzabta, ƙarya kake. Mala'iku ma su ce kazzabta, ƙarya kake yi, ka yi wannan ne kaɗai kurin da mutane su ce kai wane malami ne, an iya karatu, an iya bayani, an iya fassara, an iya kaza, an to sun faɗi. Ba ka da ladan komai yau a gabanmu, je gurin wa'inda kake so su baka ladan su baka. Wanda ya ruwaito wannan hadisi, Shafiyal Asbahi, shi ya iske Abu Huraira a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana karantar da mutane hadisi. Yace ba ka gaya mun wani hadisi ba daga ka jiyo daga gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda wani bai taɓa jin wannan hadisin ba in ba kai ba? Yace ina faɗi ma Abu Huraira wannan, sai da ya rantsuwa da Allah, ya ce wallahi zan sanar da kai wani hadisi wanda na ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba ni ba ba wanda ya ji wannan hadisi. Yana faɗi sai ya faɗi sumamme, sai da ya suma so uku sannan ya faɗi wannan hadisin da na faɗi a yanzu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan riya manzon Allah ya raɗa mata suna, ya ce shirkul asgar, ƙaramar shirka.
Aibi ce, ba ta da kyau. To, da yake muna maganar illar riya, yanzu wani bawan Allah mutumin kirki, Allah ya mai albarka, yana so kada ya shiga cikin babin riya, ya fitar da zakka cikin dare, ya fitar da zakka cikin dare, sai ya ɗauki kuɗin ya ƙunshe su, sai ya tsaya cikin duhu. Wani bawan Allah ya zo zai wuce, sai ya miƙa mai ƙunshi, wato ƙunshin kuɗi nike nufi. Ya ce, bawan Allah, an shi zakka. Ashe wani kasurgumin ɓarawo ya ba kuɗi, shi bai sani ba, shi ya yi ne tsakaninsa da mahaliccinsa, bai so ma ya bayyanar. Ɓarawon nan gari ya waye, ya ce, kai, garin nan akwai attajirai, yanzu jiya wani da ya miƙa min wani ƙunshi, la ilaha illallah, na samu kuɗi jiya. Ɓarawon nan duk ya ba da labari a cikin gari ya samu kuɗi. Sai labari ya koma kunnen mai kuɗin ne, ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ni ba ɓarawo ne niyyar ba kuɗin nan ba, ba shi ne niyya ba. Sai ya sake kudunduno wasu kuɗin kamar wa'innan, sai ya ga wani zai wuce cikin duhu, bai san waye ba, ya ce, malam, an shi zakka. Ya ansa, yana amsa ya kama hanya ya tafi. Gari ya waye, ashe wani kasurgumin attajiri ya ɗauki kuɗi ya ba, an ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi. Mai kuɗin ne ya ce, kai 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 kai, ashe haka mutane ke iya fitar da zakka? Tabdi, je wani ya bani wani ƙunshi, billahi lazi, da na zo ina ƙirga kuɗin nan sai da na ɗau dogon lokaci. Bayan wannan sai labari ya koma kunnen mai kuɗin nan, sai ji bai ji daɗi ba, sai ya sake kudu, sai ya tsara hanya cikin duhu da daddare, sai ga wata baiwar Allah za ta wuce, sai miƙa mata wannan ƙunshi, ya ce, baiwar Allah, an shi zakka. Ta an shi kuɗi, ta yi gaba. Ashe wata kasurgumar karuwa ce. Gari ya waye, karuwan nan ce ta ba da labari, ashe haka mutane ke da kuɗi, je wani ya bani wani ƙunshi na kuɗi. Hankalin shi ya tashi, sai je wajen wani babban malami a zamani, sai ya gaya mai abin da ya faru. Sai malami ya ce, to, an Allah ya sanar da mu cewa Allah ya anshi wannan zakkar da kai. Shi wannan ɓarawon na farko da ka ba kuɗi, ta wannan dalilin sai ya wadatu, sai ya daina sata.
Allahu akbar.
Shi kuma attajirin nan da ka ba kuɗin, tun daga ran nan da bai fitar da zakka, sai ya fara. Ita kuma wannan karuwa tana ansar kuɗi, ita ma daga ran nan ta tuba daga zina, ta bar karuwanci.
Allahu akbar.
Wannan yake nuna mana in za mu yi wani aiki na alkhairi, to mu tsarkake niyoyinmu. To ciwo na ƙarshe cikin wa'innan ciwukan, ko kuma na'am na'am cikinsu, shine hubbul jahi. Kai duk abin da za ka yi, in ba a ce suwana ne gaba ba, ka san kamar wa'azi ne ko?
Na'am.
Wa'azi da kake ganin shi iri-iri ne. Wani fa in ba za a ɗora shi akan mumbarin wa'azi ba, shi gaba ɗaya ba a yi mai abin da yake so ba. Wani kuma in ba a bashi shugabanci ba, shi ba a yi mai abin da yake so ba. Wani kuma shi nashi matsalar kuɗi ne. Ko ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdul dinar ba?
Gaskiya ne.
Tir da bawan dinari da azurfa, tir da bawan riga. Mun gane wannan?
Na'am.
To shi kuma wani matsalar shi kenan. To wa'innan cututtuka da na ambata, Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya ambace su a wani littafinsa.
To amma bari in haɗa mu da wani hadisi na Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, matsalul qa'im ala hududillah wal waqi'u fiha, yanda misalin wanda yake tsaye akan kiyaye dokokin Allah, wal waqi'u fiha, da wanda yake aukawa dokokin Allah, to yanda misalin mutanen nan biyu yake, wannan bawan Allah ne musulmi amma ya tsara dokokin Allah, wannan bawan Allah ne musulmi waƙe mai aukawa akan dokokin Allah. To yanda misalin su yake, kamar sali qaumin izdahamu ala safinati. To kamar misali ne, misalin su yayi kama da wasu mutane da suka gaji jirgin ruwa. Mahaifinsu ya mutu ya ban masa jirgin ruwa na gado guda ɗaya. Da ya bar masu gadon nan, sai bari in yi misali in ce su biyar ne ko in ce su 10 ne. To wasu da aka zo aka yi ƙuri'a, fa asaba ba'dhum a alaha, sai mutum biyar suka gaji gidan sama, wa ba'dhum asfalaha, biyar kuma suka gaji jirgin ruwa amma gidan ƙasa. Fa kana allazina fi asfaliha idza istaqaw min al-ma'i marru ala man fawqahu. To wa'inda ke jirgin cikin ɓangaren jirgin ruwa na ƙasa, ran nan ana cikin magana, sai ɗaya daga cikin wa'inda suka gaji ƙasan jirgin ruwa, in suka ce suna ainihin son ruwan nan, sai sun shuɗe akan wa'inda suke ƙasa ɗin nan. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ni ko kishi nike ji wallahi, in ji wanda ya mallaki jirgin, suka mallaki ƙasan jirgin ruwa. Sai ya ce, eh, kishi kake ji? Ya ce, eh. To ya za a yi yanzu? Ya ce, a'a, gatari zan ɗauka in ɓalle allon jirgin ruwan ƙasa, ruwan ya ɓulɓulo isha in ƙoshi, wanda ma yake jin kishi ya sha, wanda ma yake so ya ƙara ɗiba ya aje ya aje. Ashe wanda ke jirgin ke sama suna ji. Sai na sama ya leko ya ce, "Ah, kai ya za ka yi mana haka? Shi ne nake so in huda ƙasan jirgin ruwan da gatari, ruwan ya bulbulo in sha in ƙoshi, mai son ya sha ma ya sha." Sai na saman ya ce, to ai wannan abin da za ka yi ba dabara ba ne, in ka huda ƙasan jirgin ruwan, ruwa ya bulbulo, ku na ƙasan za ku halaka, mu ma na sama za mu halaka. Sai ce, to ina ruwanka, nan ɓangaren namu ne, gadon mu ne, muna da iko mu yi abin da muka ga dama da shi. Mun gano wannan? Faƙalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan, inda za mu ɗan huda wani ɓangare daga rabonmu mu sha ruwan nan, walam nu'zi man fawqana, ba za mu cutar da waɗanda suke saman mu ba. To sai Allah mai girma da ɗaukaka, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, to fa in tarakuhum bima aradu, ko fa in tarakuhum bima aradu, to idan na saman nan suka bar na ƙasa da abin da suke so su yi na huda jirgin ruwan nan, halaku wa halaku jami'a, to na saman za su halaka, na ƙasan ma za su halaka. Wa in aka zo ala aidihim najau wa najau jami'a. Amma idan wani ya duro daga saman ya ce, kaga ko yaron can, idan muka bar shi fa Yahuda jirgin ruwan nan ba zai halaka mu ne fa gaba ɗaya. Sai wani ya tsallako daga saman ya duro ƙasan jirgin, ya same shi ya koɗa mai mari guda uku ƙwarara, ya fizge gatarin ya jefa cikin ruwa.
To najau wa najau jami'a. Sun tsira gaba ɗaya. To idan wa'inda suke kan daidai suka zirawa maɓarnata ido, to gaba ɗaya za a halaka. To abinda ake yi, masu ganin inda daidai take to su kama hannun masu laifi don kada a halaka gaba ɗaya. To tunda mun yi magana ne akan ujubu, ba shine farko ba?
Na'am.
To bari mu gani, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana bayani akan illar ujubu a musulunci. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce li'annal ujuba, sai ni afwan mai rubutu na ce ga ayar Alƙur'ani da Allah ya ce laqad nasarakumullahu.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kai ku dakata ku ji, kar fa ku manta, laqad nasarakumullahu fi mawadin kathira. Allah fa ya taimake ku a gurare daban-daban a wajen yaƙi. Amma wa yawma Hunaini, amma a ranar yaƙin Hunaini, id a'jabatkum kasaratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku, kuka yi ta ujubu, har yau ba a iya rinjayen mu, muna da yawa, mu kaza kalam kaza kaza, kuka yi ta wannan magana. To sai aka wayi gari falam tuguni ankum shay'a, yawan naku bai amfane ku da komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahubat, sai ƙasar taimako kunci duk da yalwata. Thumma wallaitum mudbirin, sannan kuka juya baya da gudu. Kaga musulunci ya hana ujubu, jiji da kai, i'tizazin nafs, ka riƙa jin ai kai wani abu ne, ku wani abu ne, ku kaza ne. Ba shi yasa a wani guri Allah ya ce fala tuzakku anfusakum ba?
فلا تزكوا أنفسكم.
Me yasa?
هو أعلم بمن اتقى.
Ya ku bayan Allah musulmi, kai da Allah, fala tuzakku anfusakum, kada ku riƙa zarkace kawunan ku. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shi yafi sanin waye mai jin tsoron shi. Wa ma'ana zalika, cikin rubutu na kenan, ma'anar abin da ake nufi, la ta'taqidu anna anfusakum barra, kada ku riƙa ɗauka wai ku ne kubutattu, ba ku da zunubin komai. Li'anna al'ujuba, domin mai ujubu, mai jiji da kai, ya da'u ila takabbur. Ujubu yana sa mutum ya zama mai girman kai. Shi kuma girman kai, ba ɗazu muka faɗi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda ake kira ujubu a kibru batarul haq, kin karɓar gaskiya, wa gamɗin nas, da wulaƙanta mutane. Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da girman kai, sai ya ƙi karɓar gaskiya kuma ya riƙa wulaƙanta mutane. Wani siyani zunub, kuma sai ya manta ma zunubi. Wasti izamil ibadat, ya riƙa girmama ibadar da yake yi, ai su ne suwa ne. Wani siyam ni'imatillah, da kuma manta ni'imar da Allah ya mai. Wal igtirar bin nafs, ya riƙa ruɗuwa da kanshi. Wal amnu min azabillah, ya riƙa ɗauka ko an je gaban Allah su wankakku ne. Wa atiqadil manzila inda Allah, ya riƙa ganin su suna da wani matsayi a gurin Allah. Wa tazkiyatin nafs, da tsarkake kai, bil aqal war ra'ayi wal ilm, In an zo ana magana bil aqali, ya ɗauka ya fi kowa hankali. War ra'ayi, in ra'ayi aka zo ana magana, ya ɗauka ra'ayin shi shine daidai fiye da na kowa. Wal ilmi, ya riƙa ɗauka kowa jahili ne. Fa hadha wa amsaluhu, kaga wannan da irin wannan misalin, min afatil ujub, yana daga cikin ujubu. Kaga inda zaka gane Allah yana faɗa da wannan ɗabi'ar. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an je Badar yaƙi. Idan sahabi ya ɗau takobi, kafin ya kai ta wuyan kafiri, kafirin ya faɗi. A wannan yaƙi na Badar, Annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya duntsiya shi da hannun shi mai albarka, ya watsa cikin rundunar kafirai. Duk kafirin da ke faɗin wannan gurin, sai da yashin nan ya shiga cikin idanuwan shi, ya zama mai kamar taya gas. To domin kada sahabbai su ɗauka su suka yi kisa, sai Allah ya ce falam taqatuluhu.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Wa ma ramaita.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Me yasa?
وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Inna Allah.
إن الله سميع عليم.
Sai Allah ya ce wa sahabbai, kai ku saurara, ku saurara. Falam taqatuluhum, ba fa ku kuka kashe su ba, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Sai aka dawo ga shugabanmu gaba ɗaya, shugaban halittar Allah na farko da na ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka ce kai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma ramaita iz ramaita, lokacin da kai jifan nan fa ba kai kai jifan ba, walakin Allah rama, Allah ne ya jifan. Domin in jifa ne da tafin hannu ɗaya, in ba Allah ne ya kaddara hakan ya faru ba, ibar tafin hannu ɗaya a watsa cikin rundunar kafirai ba zai sa yashin nan ya shiga idan kowane kafiri ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kuma Allah ya yi haka waliyul mu'minina minhu bala'an hasana, domin Allah ya jarrabi musulmi da bala'i mai kyau. Allah rama, kaji bala'i ma akwai mummuna, akwai kyakkyawa. Kaji da bala'an hasanan yake.
Na'am. Allah ka mana.
Inna Allah sami'un Alim, Allah mai ji ne masani.
alim.
Wa hadha, a rubutuna kenan, don wannan cikin littafin nan ne da na rubuta wanda ake kira Ahamiyatu Tarbiyatul Abana. Sai na ce wa hadha yadullu ala annaka idza kunta ra'isal qaum. Wannan yana nuna mana in kai jagoran mutane, faqadahum ila al jihad, sai Allah ya nufa ka jagoranci mutane zuwa ga jihadi, fa nasarakumullahu ala zalika, sai Allah ya ba ku nasara akan wannan. La taqul inna hadha an-nasru min indik, kar ka kaddara wannan nasarar daga gare ka take, bal innama hiya min indillah, nasarar daga gurin Allah take. Kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala istastagisuna rabbakum.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Ci gaba kaɗan, Alaramma.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Wa ma ja'alahu Allah.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم.
Maimaita, Alaramma. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litadma'in
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Amma nasara daga wa take?
وما النصر إلا من عند الله.
Nasara daga gurin wa take?
وما النصر إلا من عند الله.
Alaramma, nasara daga wa take?
وما النصر إلا من عند الله.
Inna Allaha
إن الله عزيز حكيم.
Kaga wannan tauhidin, wallahi na fahimci ɗaliban ilimi mafi rinjayen su, kai har da wasu gingima gingiman malaman ma, wallahi ba su fahimci wannan karatun ba. Kuma babin tauhidi ne, amma in an zo sai a yi ta maganar karantar da tauhidi, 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 sai a zo a shashafa tauhidi na uluhiyya a wuce, sai a shashafa tauhidi na rububiyya a wuce, sai a shashafa tauhidi na asma'u wa sifat a wuce. Amma sai Allah ya ce mana istastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman Allah ya kawo maku ɗauki, agaji, ya kawo maku reinforcement na mala'iku. Fastajaba lakum, sai Allah ya ansa a roƙonku, ya ce anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifi. Na yi maku alkawarin zan kawo reinforcement, zan aiko da rundunar mala'iku 1000 su taimake ku. A wani gurin mala'iku 3000, wani gurin ma mala'iku 5000. Sai Allah ya ce kai ku saurara, kada ku ji an ce za a kawo mala'iku 1000 ko 2000 ko 3000 ko 5000, ku ɗauka nasarar daga gurin mala'ikun take. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah bai ce maku zai aiko da mala'iku ba sai dan ya maku bushara, wa litadma inna bihi qulubukum, kuma domin zukatanku su natsu. Kamar a ce Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Kamar a ce bare ma Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Sai aka ce bandit sun shigo garin nan namu, ana ta kokowa da su, ya za a yi? Sai can chief of army staff ya ce ka ce ma mutanen daga cikin su kwantar da hankalinsu, yanzu za mu aiko da sojoji 3000. Da kuwa hankali ai chief of army staff ya ce mana za a aiko da mala'iku, ai abin sojoji 3000. Sai Allah ya ce kai ku saurara. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah bai ce zai aiko maku da mala'iku ba sai dan ya maku bushara, wali tadama inna bihi qulubukum, kuma zukatan ku su natsu. Ku Aka yi ta neman laifi, sai na ga wani malamin tauhidi ya ce a'a, ba laifi ya yi ba. Dalilin da ya sa aka cire shi, wasu daga cikin musulmi sun ɗauka da an ce Khalid bin Walid ne zai jagoranci yaƙi, nasara ma ta samu kawai, shikenan an gama cin nasarar yaƙi. Kwan a mai da shi ɗagutu, A ɗauka duk inda ya jagoranci yaƙi nasara za a samu, sai aka zare shi, aka cire shi daga shugabancin don a tsare imanin musulmi. Wannan karatun mutane sun kasa gane shi.
Gaskiya ne.
Sai su ɗauka nasara daga gurin wani take. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan darasin na ujubu to yana da wahalar ganewa a gurin wasu, amma yana da sauƙin ganewa a gurin wasu. Saboda haka muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.